Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Gaba ɗaya kallo ya koma kan Jalila da ke ta soshe-soshenta, wani lokaci kuma ta kai wa kanta duka, sannan ta fashe da dariya tana nuna wanda duk ta yi sha'awar nunawa a cikin su kuma ta yi masa gwalo. Papa ya zabura, jikinsa yana rawa, ya kai wa Jalila mari ya haɗa da harbi har sai ta gantsara, amma ta koma yi masa dariya. Ransa a matuƙar ɓace ya shiga nuna kansa yana faɗin, "Wai duka ni ta yi wa abin da aka faɗa?" Alhaji ya ɗaga masa kai alamun tabbatarwa kafin ya yi magana da cewa, "Kai ta yi wa, domin na so hana aurenka da ita, amma ka nuna baƙin ciki nake yi, shi yasa na zuba maka idanu kuka yi auren. Sai gashi a sanadin yarka ma ka nuna min ka bar ni har abada, shi yasa na barka da Jalila da yarka duka saboda ganin sun fi ni aurenka." "Ka daina wannan zancen, Alhaji, saboda ita wannan da ka ganta ko sunanta ma ba zan taɓa kawowa a raina ba. Idan ba yanzu da na ji an faɗa ba, ta yaya zan haɗa ta da kai? Sannan Beti kanta ban sanya aka yi na aminta da auren da ta yi ba. Dan har kullum idan na tuna ta bar ni a kansa sai na yi nazarin yadda ta yi auren ba tare da na sani ba. Ashe duk ita ce sila bayan ni babu ruwana da ita. Sai na kashe ki." Yayi maganar tare da isa wurinta ya shaƙe mata wuya. Da ƙyar aka ɓamɓare Jalila a hannunsa yana ƙoƙarin aika ta lahira babu shiri. "Kada ka ɗaukar wa kanka nauyin da ba za ka iya ɗauka, domin rayuwarta ta gama lalacewa kamar yadda ta so ganin taku a lalace, kuma duk abin da za a yi mata ba zai kai rabin abin da ta aikata muku ba. A barta da Allah kawai, da kanta za ta girba abin da ta shuka. Dan da a ce ina sarari a lokacin ba za ta samu damar yin abin da ta yi muku ba. An yi rashin dace ina karɓar horo daga hannun sarkinmu akan wani laifi da na yi a bisa kuskure. An ɗaure ni tsawon lokaci a kogon azaba, kowane lokaci ina shan wahala. Dalilin da ya hana ni taka mata birki kenan a lokacin take yunƙurin aiwatar da mummunan nufin ta gare ku. Sai bayan na samu kaina na shiga yaƙi da ɓarnarta ba tare da kowa ya sani ba. Daman ina tare da Amo ne saboda gado na mijinta ya bar mata. Ba ma cutarwa, ba ma bari a yi cuta, kuma ni ba aljani ba ne, rauhani ne. Ba ma shiga jiki, amma a ko ina muna tare da mutum. Idan mun so za mu saka shi yin abu tamkar kiftawar ido. Za mu tafi, Allah ya tabbatar da alheri ga rayuwar kowa. Idan ta tashi daga barcin da take yi, ku ce sana'ar ta za ta yi albarka, kuma za mu zo da wani sabon al'amarin da zai zamo alheri ga rayuwar 'yarta Badriya. Kuɗinka kuma idan ka je gidan naka ka duba su a tsakiyar ɗakinka, za ka gansu cikin wata baƙar jaka. Abin da ta ci da wanda ta bayar ne kawai babu a cikin kuɗin, amma bai wuce rabin kaso 1 a cikin 100 na kuɗin gidanka da ta so salwantarwa ba. Sannan a tambayi yaron da aka rufe, zai kai ku har wurin da ya sayi gidan, a mayar masa da kuɗinsa ka karɓi gidanka, saboda mun hana shi yin amfani da gidan kamar yadda ya so yi tun a farkon sayansa. Mun hana shi taɓa komai, mun hana ya zuba kowa, domin shi kansa mun hana shi shiga gidan. Shi yasa duk lokacin da ya je ziyarar gidan sai mun tsoratar da shi yayi ciwo. Ka kula da ‘yarka sosai kuma ka kula da tarbiyyarta, tunda ka samu wata dama kada ka yi wasa da ita ta subuce maka. Kuma ƴan uwanku da suka saka hannu ta cutar da ku, ku yafe musu suma, amma ku yi taka tsantsan da al'amarinsu. Tana ƙare faɗin haka ta tafi luwu ta baje a wurin. Ɗakin yayi shiru tsawon mintuna saboda an duba falon babu Jalila, ashe ta fice ba tare da kowa ya sani ba, saboda jikinsu yayi sanyi sosai akan zantukan da rauhanin nan ya faɗa. Papa ya dinga kallon Iya cike da mamaki, ko kiftawa baya yi, saboda bai taɓa gasgata aljani ba sai a kanta. Domin wasu abubuwa da rauhanin ya faɗa akan abin da ya faru har lokacin yana jinjina al'amarin a ransa. Kafin Alhaji ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya kalli sauran yaran da suka cika falon tun kafin ya yi magana suka fara barin falon, domin hatta mai gadinsa sai da ya fice yana addu'ar Allah ya kyauta. Aka bar Iya da ke kwance tana sharar bacci. Addada tun da suka zo bata iya furta ko kalma ɗaya ba sai matansa. Dr. Sadam da Badriya da ke rakuɓe a jikin kujera tana raba idanu tamkar babu ita a ɗakin. Basma da take riƙe da hannun Papa gamgam har lokacin tana sharar ƙwalla lokaci bayan lokaci. Sai da yayi gyaran murya sannan ya fara magana cikin nutsuwa ya ce, "Kamar yadda komai ya faru kun gani a gaban idonku kuma kun ji dukkan abin da aka faɗa. To alhamdulillah, matsalar da ake fafatuka a kanta ta kau tunda komai ya ƙare, an ga iyakar abin, waraka ta samu da yardar Allah. Dama komai yayi farko yana da ƙarshe. Sannan duk yanda ka ga mutum kada ka wulaƙanta shi, domin gashi sanadin muguntar da Jalila ta yi abin ya zama mana alheri gaba ɗaya, kuma ba komai ya janyo mana wannan nasarar ba face yi dan Allah kuma a bari dan shi. Haka ma ƙarfin zumunci da soyayyar gaskiya sun yi tasirin gyara abin da ya kuskure, domin a ƙoƙarin haka an gyara wani ɓangaren, wani kuma ya samu tangarɗa." Sai da ya numfasa tsawon minti 2 sannan ya nuna Badriya da ke manne jikin kujera har lokacin sannan ya ce, "Ga wannan yarinyar sanadin ceto rayuwar ‘yarka daga hallaka, ita kuma tata rayuwar ta samu gargada, amma cikin ikon Allah ana kan hanyar gyaran barnar da aka yi a cikin ɗan lokaci ba tare da an yi doguwar tafiya ba. Alhamdulillah, na ji daɗi Sosai da ƙoƙarinka, Alhaji. Ina farin ciki da Allah ya bani uba kuma ɗan uwan da baya guduna duk da yadda na ɓata masa, domin ba dan kai ba da tuni waccan banzar matar ta hallakar da ni tuntuni. Ba ni ya dace ka godewa ba, saboda ɗanka Saddam shine da alhakin komai, kuma shine ya naɗa gammo ya ɗauki nauyin komai a saman kansa. Ni taimako ne nawa, saboda ganin yana ƙoƙarin ɓata rayuwarsa da tsalle sanadin inganta rayuwar ‘yarka ta ƙarfin tuwo. Don haka shi ya dace ka godewa ba ni ba, saboda ban san yana yunƙurinsa ba sai da tafiya ta fara yin nisa, domin takanas ya koma aiki garin da ‘yarka take aure. A can yayi fafutukar kare ta daga mummunar rayuwa a siyasance, har Allah ya dafa masa ya tsamo ta daga muguwar rayuwar ta tsinci kanta, ba tare da ya dubi kyamar da ka yi masa ba, kuma bai kalli wulakanci da tozarcin da ta yi mana ba. A haka ya rama mata alheri da cutarwar da ta yi masa a baya. Shiru Fafaye na ɗan lokaci, sai ga hawaye yana zarya a saman fuskarsa, domin ko ba a faɗa ba ya gano wane ne Sadam ɗin da Alhaji yake ta amfani da shi wurin ƙoƙarin tuna masa shuɗaɗɗen aikinsa. Nan take wata kunya ta yi masa lulluɓi ta yanda ya kasa ɗaga idanuwansa ya kalli Sadam. Sai Basma ce ta samu kuzarin faɗin, "Ina godiya sosai yayana, Allah ya baka aljannar Firdausi." Kukan da ya zo mata ya sa ta yi saurin kumshe bakinta, saboda jawabin Alhajin akan Badriya ba ƙaramin jijjiga zuciyarta zancen yayi ba, domin jikinta ya gama bata Sadam Badriya zai aura, kuma ta riƙe da cin alwashin muddin ya aure ta ba za ta iya aurensa ba, sai dai sanda take yi masa yayi ajalinta. Haka aka taru aka yi ta baiwa juna haƙuri da jaje, amma har aka gama taron aka watse iya bata farka ba. Papa ya dinga baiwa Adda haƙuri akan hana Basma zumunci da su tun Falmata tana raye, sannan yayi mata godiya sosai akan riƙon da suka yi mata har nutsuwa ta fara sauka a halayyarta, domin tun a ganin da yayi mata cikin dogon hijabi ya fahimci ta samu sauyin rayuwa ba irin wacce ya koyar da ita ba. Shi yasa da suka tashi tafiya ya ce ta tafi da ita, zai zo da kansa gidan ya ganta. Basma tana kuka suka bar gidan, zuciyarta cike da matsananciyar damuwar da ta hana ta yi wa Sadam dogon kallo har suka bar gidan. Aka bar shi da Alhaji shi kaɗai suna tattaunawa. Bayan an baje masa abinci, sannan ya yi ramakon sallolin da ake bin sa bashi waɗanda bai san adadin su ba, sai dai yayi ta yi har zuwa lokacin da ya gamsu da ya biya bashin, saboda baya cikin hayyacinsa ballantana ya tuna wace yayi wace ya bari. Dalilin haka Alhaji ya ware masa ɗaki na musamman a gidan saboda ya fara gyara ibadarsa kafin a gyara masa gidansa ya koma. Amma daren ranar sun je gidan sun ɗauko kuɗin kamar yadda Rauhani ya yi musu bayani. Iya kuma cikin gidan aka shigar da ita bayan taro ya tashi, saboda bata tashi ba sai ƙarfe 10 saura na dare. Sannan doctor ya ɗauke su ya kai su gida, zuciyarsa da fuskarsa cike da annorin farin ciki saboda ganin nesa ta zo kusa. Daren ranar ko Sumayya sai ta shaida yana cikin nishaɗi domin shafin sabon amarci ya buɗe musu. Da safe kuma ya yi musu uwar siyayyar abubuwan da dukkan ya san suna da buƙata daga ita har 'yarta Umayya. Kamar yadda doctor ya yi kwanan farin ciki, haka Basma ta kwana tana juyi bayan ta sha kuka na fili da na zuciya saboda murnar ganin Papa bai danne mata mugun kishin Badriyar da ta ɗora wa kanta ba. Domin a yanda take ji, da za a bata dama da ta kora su korar kare tare da tilin gargaɗin da zai sa su fita rayuwarsu baki ɗaya, ko kuma ita ta yi nesa da su irin nisan da za a yi shekaru ba tare ta waiwaye gida ba. Akan tsoro da fargaban da ya aure ta wanda take jin gara kowa ya rasa akan Badriya ta auri doctor a gaban idanuwanta. Hakan yasa ta tashi babu kuzari saboda wani ƙaƙƙarfan zazzaɓi da ya ziyarce ta. Kusular asuba a daddafa ta yi ta, sannan ta koma gado ta duƙunƙune kin bargo tana numfarfashin ciwo. Karfe 8:30 na safiya har ta gota, Adda ta leko ɗakin da aka ware mata saboda ta ji daɗin sakin jikinta kuma ta yi harkokin gabanta ba tare takurar Adda ba. Domin a cewar ta Adda ba ta barin ta barcin dare, sai tana tsaka da jin daɗin barci sai ta sakar mata dundu a baya ta ce ta tashi ta yi nafulfuli. Tana ƙunƙuni suke yin sallar ba don ranta na so ba. Hakan yasa ta kai ƙarar Adda gurin Uncle Manaf, kuma ya goyi bayan ta, da kansa ya zaba mata ɗaki ta tattara komai nata ta koma ciki, amma kuma hakan bai hana Adda tayar da ita sallar asuba ba. Sannan ita kanta nafilar lokaci bayan lokaci tana tayar da ita. Tun ba ta yi tana komawa bacci har ta dinga tashi da kanta tana yi ba tare ta jira tashin Adda ba, saboda makarantar da take zuwa ta buɗe mata sabon shafin rayuwa da ƙoƙarin riƙe ibada babu sanyin jiki. Hangenta cikin bargo tana rawar sanyi, hakan yasa Adda ta isa jikin gadon da sassarfa, wuyanta ta taɓa cikin sauri ta janye hannun nata tana faɗin, "Subhanallah, dama baki da lafiya ne kuma shine ba za ki faɗa a san abin yi ba." Idanuwanta a rufe tana karkarwa ta ce da Adda, "Bana son allura." "To kuma magani baya saukar da malaria, sai dai ya sa ta lafa kafin ta dawo. Dole ki yi haƙuri a yi miki allurar saboda zafin jikin nan naki zai iya haifar miki da wata sabuwar matsala. Bari na kira." Tana magana tana tafiya har ta fice daga ɗakin. Basma ta gyara rufarta tare da ƙara curewa wuri ɗaya. Jikinta yana faman rawa. Haƙoranta suka dinga haɗuwa da juna babu ƙaƙƙautawa. Mintuna kaɗan Adda ta dawo.
Dawo ɗakin ɗauke da wani tire tana faɗin, "Yanzun nan za a zo a duba ki, tashi ki yi brush ki ɗan sha tea, kin ji ko babu yawa ne." Babu musu Basma ta yaye bargo tare da yunƙurin tashi saboda tsoron masifar faɗin da za a rufe ta da shi idan ta ƙi yin abin da ta ce. Ita ta taimaka mata ta wanko bakinta ta dawo, sannan ta kurɓi shayin kaɗan ta koma ta kwanta tana ci gaba da rawar sanyi a cikin bargo. Adda ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya." Basma bata iya cewa amin ba, sai ta goge hawayen da ke bin gefen fuskarta saboda tunanin doctor da ya faɗo mata a zuciya. Minti 30 a tsakani Adda ta dawo ɗakin, a lokacin har wani barci ya sake ɗaukar ta. Dr. Salama bayan ta ƙirjinsa yana da lugudan goma goma saboda kwaɗayin ganinta da zuciyarsa ke yi, domin tun kiran da Adda ta yi masa akan ciwon nata ya kasa nutsuwar zuciya saboda shauƙin santa da ke fuskarsa, wanda ya ƙara kwaɗaita masa zuwa gidan cikin lokaci domin ya yi mata allura kamar yadda ta nemo shi. Tsaye yayi rungume da hannuwansa a ƙirji bayan ya ajiye ɗan akwatin duba mara lafiyan da ya zo da shi. Idanuwansa a kanta, fuskarsa babu yabo babu fallasa, babu shiri ƙirjinsa ya buga sosai saboda bargon da Adda ta yaye. Idanuwansa ne suka yi kyakkyawan tozali da jikinta. Nan take wani sabon shauƙi ya lulluɓe shi, musamman kukan shagwabar da Basma ta fara yi wa Adda idanuwanta a rufe tana faɗin, "Dan Allah ki bar ni, gashi jiya ban yi barci ba." Ta ce, "Allura za a yi miki sai ki koma barcin." "Dan Allah a bani magani, wallahi bana son allura." Ta ƙare maganar tare da zabura ganin doctor a gefen ta tsaye ƙiƙam tamkar an dasa shi. "Salatin me kuma kike yi haka kamar wacce ta ga dodo?" Kuka ta ci gaba da yi wiwi tana nuna shi da hannu tana faɗin, "Ki ce ya tafi, bana son allurarsa, kuma ni kwata-kwata ma allurar bana so, dan Allah a bani magani kawai na sha." Adda ta ce, "Sai fa an yi miki allurar nan ko ba kya so, don haka ki tsaya cikin arziki ya yi miki ko kuma na riƙe ki ta ƙarfi na danne ki." "Zan tsaya, amma in shine bana son allurarsa, a nemo wani ya yi min, dan Allah Adda." Adda ta kalle shi ta ce, "Kaga da na biya shashancin ta, kai abin da ya kawo ka, kada ta ɓata maka lokaci." Zancen Adda ne ya saka shi dawa cikin nutsuwarsa, ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke mara sauti sannan ya ce, "Idan ta san ba za ta bari ba, gara a nemo wanda za ta tsayi da kyau a yi mata, gudun garin gyaran gyara a rasa idanu. Adda. Share ta kawai, kai abin da ya kawo ka, idan ma an ji mata ciwo ita ta ja tunda taurin kanta yayi yawa." Bai sake cewa komai ba har ya gama ɗora ruwan allurar ya saita. Basma ta zabura tana ƙoƙarin barin wurin, Adda ta cafke ta ta matse ta suka shiga kokawa. Tana ta ƙoƙarin zamewa, Adda tana ƙara rukunkume ta tare da baiwa doctor umarnin yayi mata allura ta rirriƙe ta. Doctor ya matso jikin Basma yana ƙoƙarin sunkuyawa, ta zabura tare da fasa ƙara tana faɗin, "Kada ya taɓa min jiki Adda, bana so." Ta ce, "Uban me zai gani a jikin naki? Matan arziki ma bai kula su ba, ballantana ragowar ƙauye." Martanin da ta yi mata kenan tana ƙara cakumarta tare da cewa, "Doctor, caka mata ko a haka ne tunda abin nata rashin mutunci ne." Dariya ta so suɓucewa doctor. Babu shiri ya maze saboda baya son Basman ta ga damarsa gudun ta kawo masa rainin da zai hana shi tsikara mata allurar. Babu shiri ko Adda ta kai mata duka har sau biyu tare da faɗin, "Ki tsaya na ce, ko ba za ki tsaya ba sai na ci gidanku yanzun nan." Basma ta sha jinin jikinta ta matse jikinta kamkam. Saukar hannunsa ta ji a inda Adda ta juya mata inda zai mata allurar, sai kawai ta shaƙo turaren jikinsa wanda ya saukar mata da kasala, wanda dama tuni ya gama gauraye ɗakin tun a farkon shigowarsa. Fuskarsa ya haɗe yayi magana cikin sauri ya ce, "Oya, saki jikinki mana." Adda ta kai mata dundu tana nishin wahalar riƙon da take yi mata tace, "Ki saki jikinki aka ce ko?" Basma ta bar jikin Adda da ƙarfi ta baje a gado tana ihun faɗin, "Wayyo my papa, ka zo za a kashe ni." Dannar da Adda ta yi mata a gadon bayanta ne ya saka ta yin shirin dole ta koma nishin wahala. Daga kwancen da take ta ce, "Yi mata allurar." Dariya cike da cikinsa ya duka tana wutsul-wutsul da kafafuwanta ya soka mata allurar. Ta zabura tare da ƙwalla ƙara cike da ƙwarewa ya juye mata ruwan maganin. Tana kuka Adda ta ƙara juya ta ɗaya gefen ya soka mata wata cikin zafin nama tare da danne wurin saboda jinin da ya fara fitowa. Adda ta kai mata wata duka sannan ta tashi daga kanta tana faɗin, "Ai da ka bar jinin ya tsiyaye kowa ya huta da jarabarta, bakar fitinanniya kawai duk ta wahalar da ni." Amma zancen Adda bai hana shi saka auduga ya goge mata jinin ba, sannan ya ɗago da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Gara ta jira har a yi bikina da Badriya Adda, saboda ita nake son ta tsara mana duk shagulgulan da za a yi, idan aka gama kin ga sai ta mutum babu matsala. Wallahi billahi lazi ba za ka aure ta ba." Sai kawai ta fashe da wani sabon kuka mai haɗe da birgima akan gadon tamkar wata mai aljanu. Ta fara ɗaukar filo tana jefa masa tare da faɗin, "Ba za ka aure ta ba, Allah ba za ka aure ta ba nace." Cikin sauri ya haɗa kayan sa inda ya ɗauko ya fice daga ɗakin daidai lokacin da Adda Ta ce da ita, "Ke fa haukarki mai lasisi ce, to ki hana shi auren wacce yake so mu gani idan zaki iya, idan ma son sa kike yi to kin yi a banza, dan ko matan duniya sun kare ba zai yi komai da ke ba ehe." Basma ta rushe da wani sabon kukan mai sauti, tare dafe kunnuwanta da hannu biyu saboda ba ta son jin zafafan maganganun Adda masu ƙona mata zuciya. Adda ta fice tana faɗa, ta samu doctor a falo yana murmushin yaƙi saboda damuwar kukan da Basman take yi, abin ya taɓa masa zuciya sosai. A ransa sai ji yake yi kamar ya koma ya rarrashe ta. Wata zuciyar tana ƙoƙarin tankware shi, yana kokawa da neman abin yi. Sai ka yi haƙuri da kalolin sharmanta fa, saboda abin ya bi jikinta, sai an yi da gaske za ta hau hanyar da ake so. Ya ce, "Babu komai Adda, amma ke ma ki dinga sassauta mata, kin san har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da ita." Wannan gandamemiyar ɗiyar ce mai ƙuruciya a shekarun aurenta, da yanzu ta ajiye ɗa mai shekara 3 fa, wataƙila ma ya dace a ce ta yi haihuwa biyu. To ni ko tayin ciki ce ita sai na da ke ta muddin ta kawo min wasa. Ya ce, "Ai dai haƙuri Adda, rarrashinta ya dace ki yi a yanzu, saboda na fuskanci kamar akwai abin da ke damunta. Ko ma menene dai ita ta sani, kuma auren da kai niyya kada ka fasa dan ita, tunda ita ce ta yi saken da har aka yi mata sakiyar da babu ruwa." Ya ce, "Ba laifinta ba ne Adda, aikin ji Rauhani ya yi bayanin komai ko? Wato dai neman hanyar kare ta kake yi ko?" Ya ce, "Ba haka ba ne Adda." "To menene?" "Kawai dai so nake a dinga lallaɓa ta har ta ji sauƙi." Ta ce, "Lallaɓi baya yi wa Basma, amma idan zaka iya kai ka gwada sai mu ga ƙoƙarinka." Ya ce, "To Adda, bar na je na rarraso ta." Ta ce, "Shikenan, inda rabon ta fasa maka kai zaka yi angwanci da fasashen goshi, domin a haukarta komai za ta iya yi maka tunda take adawa da auren da zaka yi." Bai sake cewa komai ba face dariyar zancenta da ke fuskarsa har ya tura ƙofar ɗakin Basma ya shiga da siririyar sallamarsa a baki. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.